Salihu. Na samar da wannan ajin ne na P2P Masterclass ga Hausawa, ga duk wanda yake buƙatar sanin yadda zai fara kasuwancin P2P trading. Yadda wasu sun san me P2P trading ɗin, wasu kuma sun ji ana faɗa ne. To dai a taƙaice zan iya ce muku harkar canji ce ta online. Tunda kusan kowa ya san ɓangaren Bureau de Change, inda za ka je ka kai nairarka a baka dala, ko kuma kai dala a baka naira, sefa da euro haka da sauransu. To wannan abun shine aka dawo da shi yanzu online. Duk da idan aka ce online business, suna ya tara, za ku ga kamar mutanen da suke posting ɗin status a WhatsApp suna sa kayansu. In mutum ya ga abu ya mai, sai ya musu DM ya siya, ko irin wanda suke talla a Facebook haka dai da sauransu. Dukkanin wannan ma online business ne. Da kuma irin kamfaninnika misali na Jumia, Alibaba, AliExpress, Amazon haka da sauransu. Su ma wannan duk online business ne. Tunda mutum zai je website ɗin ya ga product ɗin da ya mai, sai ya je ya adding to cart haka da sauransu. Sannan sai ya payment, sai su yi mai delivery. To dai opportunity ne da yawa dai a wannan online business ɗin. Kamar za a ce kawai abu ne dai sai inda mai ya ƙare. Shine za ka ga kullum mutane suna ta samar da sababbin hanyoyi na online business, wancan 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 wancan. Sannan idan aka zo ɓangaren cryptocurrency, shi ma ga shi nan wanda za ka hau P2P ka sayi USDT ko BTC ko Ethereum haka dai da sauransu. Da ɓangaren forex ma haka shi ma za ka gani mutane su je su yi ta trading da sauransu. To dai a cikin wannan online business ɗin dai wanda na ga ya fi sauƙi sannan kuma da ba da freedom sosai a kai shine wannan P2P trading ɗin. Saboda shi is simply za ka shiga lokacin da kake so, ka sa kuɗinka, ka sayi abin da kake so, ka je ka siyar ka samu riba ba tare da wata matsala ba. Ba kamar misali forex ba, wanda za ku ga mutane za ku ji ana candle ya harba ko menene dai da sauransu. Mutum yana cikin stress haka da sauransu koyaushe. Idan ka sa ka yi opening ɗin position, sai ka ta duba wani frustration haka da irin damuwan nan shi. To kun ga wannan wani abu ne na daban misali. Amma shi P2P ba shi da irin wannan. Shi za ka sa kuɗinka ne ka sai dalar ka, sannan kuma sai ka je ka sayar ko BTC haka dai da sauransu ba tare da wani issue ba in sha Allah. Sannan kuma da irin shubuha da ake faɗa a ce forex, ko su ce haram ne, wasu su ce halal ne, wasu su ce shubuha ce, wasu su ce gashi gashi, wasu su ce ga ɓangaren da yake halal, wasu su ce ga ɓangaren da yake haram haka dai da sauransu. To shi dai P2P gaskiya ba shi da wannan matsatsalar, saboda yadda na gaya muku, za ka ɗauke shi kamar a matsayin kasuwar canji ce wacce za ka kai naira a baka dala, ko kai dala ka a baka naira, ko kuma euro a baka dala, ko euro a baka naira haka dai da sauransu. To wannan kasuwa ita ce aka dawo da ita online. Duk da mutanen ma da za ka haɗu da su, wasu za ka gani ba ma 'yan ƙasar nan ba ne ba, wasu 'yan kudu ne, wasu daga wajen Najeriya ne. Haka dai za ka ta gani garuruwa haka da sauransu. To wannan kuma P2P ita ma wata babbar dama ce ta yadda ko da misali kana da wata sana'ar, za ka iya haɗawa da ita misali. Idan kuma za ka mai da shi full time job ɗinka. Tunda duk kusan mutane a yanzu duk wanda yake P2P gaskiya sai ga ya fi mai ma misali, sai mai da shi shine ma sana'ar shi dindindin gabaki ɗaya 24/7 ita yake yi koyaushe. To shi yasa wannan babbar dama ce ga duk wanda yake buƙata in sha Allah. Sannan kuma na yi attending ɗin seminoni da yawa. Wasu na ma manta ma dai irin batun da suke, amma dai duk dai kan dai online business ne. Akwai wata ta Pyramid Radio su ma wacce suke mata take da digital economy. Irin wanda za a nuna ma shi ma yadda za ka fara harkar kasuwanci online da sauransu, da irin monetization na Facebook account ɗinka, da kuma posting misali ads akan Facebook haka da sauransu, duk irin wannan suke nuna. To dai da ciki dai abin da na gani dai online ɗin da ya fi dai sosai shine na wannan P2P ɗin. Kuma in sha Allahu kana shiga za ka ga kana yin abin da ya kamata, ba wai irin kasuwa ce wadda za ka je ka zauna kai ta jira ko kuma jiran tsammani ko wani abu. Wannan ita genuine ce, kana shiga cikin ikon Allah za ka ga kana yin abin da ya kamata. Duk da idan ma kuka shiga cikin bidiyon za ku ga wani gurin da Za mu zo wajen posting na advert inda za mu siya. Za ku ga nan da nan an kawo mana kaya mu siye, mu tara abin da muke so, da kuma inda za mu je mu siyar, shi ma muna kasa za ku ga mutane sun yi ba directly. A ciki na yi tutorial da live P2P trading ɗin, ta yadda za ku ga yadda active users suke a kai na ɓangaren siyarwa da kuma na ɓangaren siya. To insha Allah sai dai kun shiga ciki za ku ga dukkanin abin da nake faɗa. Ga content na abin da za mu yi cover a cikin wannan class ɗin. Na farko gashi nan na sa online business, za ma a fara gaya ma menene online business ɗin da rabe-raben shi da dai ire-iren shi haka dai da sauransu. Sannan na biyu gashi nan P2P trading, tunda shi ma P2P yana under online business. Sai kuma number three, P2P trading platform, tunda idan aka ce P2P trading shi a karan kanshi ga ma'anar shi. Sannan kuma akwai wasu specific wasu application ko kuma wasu manhajoji da ake wannan trading ɗin a kai. Sannan kuma na huɗu na ce Bybit Exchange. A cikin wannan manhajojin shine na ɗauki Bybit, da ita za mu yi trading insha Allah. Sannan sai na biyar muka ce local banks, tunda shi harka ce ta kuɗi da za ka yi da naira sannan kuma ka sayi dala. To kaga dole kuma online ne za ka yi aiki da local bank ɗinka na gida kenan insha Allah. Sai kuma na shida na ce Bybit P2P overview. Shi kuma wannan bayanin platform ɗin ne na P2P ɗin na cikin Bybit, yadda yake da kuma sassan shi da sauransu. Sai na bakwai na ce gashi nan adding local bank to Bybit P2P. Shi kuma yadda za ka ɗauki local bank ɗinka ka je ka saka shi a wannan manhaja ta P2P ɗin. Sai kuma na takwas na ce gashi nan how to buy and sell USDT on P2P. Shi kuma yadda za a fara nuna ma yadda za ka sayi dala sannan kuma ka siyar. Tunda misali ko da baka da buƙatar yin P2P ɗin, amma wani lokacin za ka ɗan so ka sayi dala misali ka ajiye ta haka dai da sauransu. To za a nuna ma yadda za ka yi wannan, za ka iya zuwa ka sayi ta ka ajiye zuwa wani lokaci, idan ka tashi misali sai ka je kuma sai ka siyar ka dawo da kuɗinka insha Allah. Sai kuma na tara gashi nan na ce P2P merchant ko advertiser. Shi kuma wannan shine yadda za a nuna maka misali yadda za ka zamanto kai ma mai sarar dala da arha, sai kuma ka je ka ɗora ribar ka sai ka siyar. Sai kuma na 10 gashi nan na ce posting by advertisement. Shi kuma idan ka zamanto merchant ɗin a kai, yadda za ka je ka kasa tallaka misali advert ɗinka wanda za a kawo maka sari dala. Sai na 11 kuma na ce posting sale advertisement. Shi kuma wannan yadda idan ka sari dala kuma za ka je ka ɗora riba ka siyar da ita. Sai kuma na 12 na ce gashi nan P2P appeal. Shi wannan irin misali wani lokacin ne idan aka samu wata matsala ta wani bai sakan ma dalar ka ba ko wani abu makamancin wannan, to sai ka je ka ga Bybit gashi gashi, sai ka sa musu abin da ya kamata, sai su dudduba kawai sai su saka ma insha Allah. Kun ga akwai security kenan, ba wanda zai iya gwada ma da kuɗinka insha Allah. Sai kuma na 13 gashi nan na ce risk management and expert strategies. So kuma wannan wasu matakai ne na kare kai daga faɗawa wata matsala. Sannan kuma expert strategies, shi kuma wannan wasu dabaru ne su ma wanda dai kasuwancinka zai samu inganci sosai a kai insha Allah. Da dai sai mun shiga ciki dai duk za ku gani da insha Allah. Online business. Online business shine dukkanin wani harkar kasuwanci ko cinikayya da ake yin ta online ta hanyar intanet ko ta irin WhatsApp da Facebook da sauransu. Za ku ga kamar platform ko kuma na ce website irin su Jumia, Amazon haka da sauransu suna saida product. Za ka je kai ka login ka sign in, sannan ka ga product ɗin da kake so, sai ka yi selecting ɗinsu, sannan ka je ka biya ayi ma delivery a kawo ma gida. Shi ma wannan kamar ɓangaren e-commerce kenan. Da kuma irin na freelancing wanda mutum zai nemi wani aiki online kamar remote job kenan, a bashi wani rubutu ko haɗa wani bidiyo ko wani abu wanda zai gama sai ya tura, sannan a biya shi ta haka online. Da kuma irin mutanen mu na yanzu za ku ga suna yin posting a WhatsApp, suna sa status na irin kayayyakinsu. Wanda ya gani yana so sai ya musu message, shikenan sai ya biya sannan a kawo mai. Da dai abubuwa dai da dama dai haka dai, dukkaninsu online business ne. To bugu da ƙari ma ga ɓangaren cryptocurrency, ɓangaren kamar forex ko kuma P2P haka da sauransu dai, spot trading da sauransu. Da su ma wannan kamar online business za a kira su kenan, tunda harka ce ta cinikayya ko kuma hada-hadar kuɗi misali. Misali kamar forex ne, za ka yi exchange na kuɗi, ka je ka yi trading ɗin shi, ka samu riba ko faɗuwa dai ya dai danganta dai. Da misali in spot ne za ka yi exchange daga wannan Currency naka zuwa wannan currency, ko kuma daga wannan coin ɗin zuwa wannan coin ɗin, misali a spot. Sai kuma P2P, misali daga fiat currency naka zuwa misali wani coin ɗin, misali kamar USDT, Bitcoin, Ethereum, haka dai da sauransu. To shi ma P2P za mu kira shi da online kenan, online business. Online business aƙalla ya rabu gida uku. Muna da e-commerce, sannan digital product, sannan kuma sai service based businesses. Shi na e-commerce shine irin na online store haka kamar su Jumia, Amazon haka da sauransu. Digital product kuma shine irin na online course ko kuma e-books ko kuma software wacce mutum zai sayar da ita online. Sai kuma service based shine wani misali wani aikace-aikace misali, ko kuma wani koyar da wani abu misali kamar ko freelancing ko kuma coaching ko kuma social media management haka dai da sauransu. To shi inda P2P ya belonging anan shine ɓangaren e-commerce. Saboda idan muka ɗauki misali kamar na Jumia, kun ga misali su ne platform ɗinmu na nan Najeriya wanda suke saida kayayyaki online. Suna listing ɗin kayayyakinsu a website ɗinsu, kai kuma buyer sai ka je can sai ka yi selecting, ka adding to cart abin da kake so, sai ka je ka yi payment, ka sa address ɗinka a kawo ma. To shi ma kun kula P2P kamar kusan haka yake. Misali mutane ne za su hau kan platform na P2P sai su yi listing ɗin kamar asset ɗinsu, ya danganta USDT ne, Bitcoin ne, Ethereum ne ko ma dai wanne ne, za su yi listing ɗin shi sa ana suna jira mai siya zo. Kai ko misali in kana buƙata, kai ma sai ka shiga ɓangaren platform ɗin wajen P2P ɗin, sai ga wanda ya ma farashin da ya ma, sai ka yi selecting, sai ka biya, sai ya gani in ya confirming sai ya releasing na asset ɗin, sai ya gan shi a cikin wallet ɗinka. Idan kun kula kun ga kamar ɓangaren e-commerce ne, yadda za ka je can ka sayi wani product a kawo ma shi. To shi kuma wannan idan ka yi tura mutum kuɗin ka siya, sai ya ga misali coin ɗin a cikin wallet ɗinka. To wannan shine P2P kenan. P2P wata hanya ce da ake siye da siyar da cryptocurrency coin irin USDT, BTC, Ethereum ta yin amfani da platform na exchanger. Saboda shi kusan P2P na cryptocurrency dole sai a exchanger. In banda daga baya bayan nan da irin Telegram suka sa P2P ɗin a cikin wallet ɗinsu, za ku ga shi ma ana P2P. Amma dai abin da aka fi sani a exchanger ake yin P2P. Inda za ka shiga ɓangaren P2P za ka ga wanda suke siyarwa da kuma wanda za su siya. Idan siya kake buƙata, sai ka je ka siyi asset ɗin da kake so, ya danganta USDT ne, BTC ne, Ethereum ne da ragowar coin ne. Idan kuma siyarwa za ka yi, nan ma za ka je za ka ga waɗanda suke da buƙata sai ka ba su. Shine dai wannan P2P a taƙaice kenan. P2P trading platform wata manhaja ce wacce ake siya ko siyar da coin. Kamar misali daga naira ka za ka je ka siyi USDT ko Bitcoin ko Ethereum da sauransu dai. Ko kuma idan kana da dala, nan ma za ka iya zuwa ka sayi Bitcoin, Ethereum haka ko wani abun da sauransu dai. Kamar misali wata manhaja ce ta 'yan canji ta online kenan. Shine ake kiransa ma da crypto exchange. Sannan misalansu akwai irin su KuCoin, Bybit, OKX, Binance, Bitget, haka dai suna nan da yawa da za ku gansu. Amma a wannan course ɗin namu za mu yi aiki da Bybit ne in sha Allah. Bybit Exchange wata manhaja ce ta cryptocurrency wacce take ba da damar yin trading na coin ko kuma canja wani coin zuwa wani coin ko kuma ma siyan ma wani coin ɗin da local currency, shine ɓangaren P2P kenan. Tana da ɓangaren spot trading, tana da ɓangaren derivatives irin su futures kenan. Haka dai variety dai na abubuwa tana da su da kuma Web3 wallet haka da sauransu. Bybit P2P shine inda za ka je ka siya ko siyar da coin ɗinka a cikin Bybit. Wanda za ka ga variety of users, za ka je ka select ɗin wanda kake so idan siya za ka yi, ka tura mai local currency sannan sai ya saka ma asset, ko kuma in kana da coin ne za ka siya, akwai ɓangaren masu siya su ma za ka je ka ba wani ka siyan mai, ya turo ma kuɗi, sai ka yi mai releasing na asset. Wannan ya nuna cewa kenan misali kamar wajen siya ba wai a wajen Bybit kake siya ba, a wajen wani user kake siya kenan. Su Bybit suna acting ne kamar a matsayin intermediate ko kuma wata hukuma wacce za ta tabbatar da cewa Ba a samu wata matsala a wajen cinikayyar ba daga wajen mai siya ko kuma mai siyarwa. Local banks wasu cibiyoyi ne wanda suke gudanar da hada-hadar kuɗi na al'ummar ƙasarsu. Kamar misali mu nan Najeriya, duk kusan bankunan mu duk naira suke ansa, misali suke ajiyewa, ita kuma kowa yake hada-hada da ita. Sannan ɓangaren kudu akwai bankunan da suka fi rinjaye nan, ɓangaren arewa ma akwai bankunan da suka fi rinjaye a nan. Bayan nan kuma akwai irin fintechs ɗin nan, su ma a nan za mu ce musu kamar local bank in aka zo in terms of P2P, wanda su ma za ka yi aiki da su ne kamar local bank ka aje kuɗinka. Sannan idan ka tashi wata buƙata, za ka ɗauki wannan bankin naka sai ka transfer duk bankin da kake so. To waɗannan dai su ne local banks, ana aiki da su ne wajen aje kuɗi sannan kuma da online transaction. Local banks limit shine wani geji wanda banki suke ba wa mutum dama na transfer kuɗi a rana. Sannan kuma ya danganta ma daga banki zuwa banki ne da kuma irin type ɗin bankin da mutum ya buɗe. Kamar misali a normally bankuna, idan personal bank ne, misali personal account ne, aƙalla suna ba da limit na kamar 5M, misali miliyan 5. Wani yana iya kaiwa miliyan 10, wani har zuwa miliyan 25. Idan kuma corporate ne kamar business account, zai iya kaiwa misali wajen 250 million. Sannan kuma akwai limit ma per transaction. Idan za ka yi transaction at once, wani zai iya baka limit na iya miliyan 1 za ka tura, wani kuma sama da haka. Idan kuma a daily ne shi ma wannan za su baka ga iya limit ɗin da za ka yi aiki da shi. To gaskiya dai a P2P misali an fi buƙatar banki wanda yake da limit sosai. Misali ko da personal ne, a ce dai wanda yake da limit sosai ne. Idan kuma misali ba shi da limit da yawa, to za ka iya haɗa misali wasu bankuna, sai ka haɗa kamar biyu, uku haka zuwa sama dai wanda za su yi ma aiki. To shi ne za ka yi aiki yadda ya kamata a cikin P2P kenan. Saboda idan a ce ko da akwai dama a P2P amma sai kuma limit ɗin banki ya ƙare, to ka ga ya tsai da kai kenan, wanda ko ba a son wannan.